Jama'a, na ce idan kai ne haka ta faru da kai, ya za kai? Bala ne yana da matarsa, kawai sai aka kira wayarsa aka ce mashi ga matar shi nan tana yi wa mahaifiyarsa mugun duka, duk inda ta ji duhunta bulala take sa mata. Ta zame tare ɗan jikinta duk ya kumbura. Ana kiran Bala aka gaya mai haka. Ba sai Bala ya hasala ba. Wab imiki bai tsaya ko ina ba sai gareji wajen masu gyaran mashin. Ya samu tsohin kyabir kyabir kwara shida ya haɗe su wuri ɗaya suka yi kabri. Kawai ya gangaro. Bai tsaya ko ina ba darar sai gidan sarakuwarsa. Yana zuwa wajen mahaifiyar matar tashi shi ma. Kawai sai ya ci gaba da zuba mata duk inda ya ji duhun ta kyabar. In ya rake ta nan ta ce, "Haba baban Haidar, me na ma zu?" Ta ko ina yi mata raɗam. Jikinta ya ɗauka iyami ta ko ina, sannan ya wanke ke kafa ya juyo. Yana zuwa bai tsaya ko ina ba sai ya yo gidansa. Dama a gidansa nan mahaifiyarsa tashi take. Iya buɗe labule kawai sai ya ga mahaifiyarsa tana dariya. Suna cin abinci ana taɓewa suna kallo tare da matarsa. Sai ya koma sai ya sake ɗauko namban nan da aka kira shi sai ya ɗaga. Ya ce, "Kai, ya aka yi ne? Gani na zo na isko mata da matata normal." Kawai sai aka ce, "A'a, da Allah ka yi haƙuri, ai mun so mu kira mu gaya ma, wala ba kai muka zo kira ba. Matar Shehu ce nan maƙwabtanku, su ne abin ya faru da su." To yanzu dai Bala ya rasa ta ya zai iya shawo kan wannan matsala. Jama'a, ku rubuta mana mafita a comment section. To ni na yi.